Na samu gurin zama a cikinsu. Zan koma in ci gaba da sanar da kai shirin da suke yi a cikin gidan.
Eh, tabbas ya zo ganina a daren jiya. Amma na rantse miki bai taɓa jikina ba. Kin riga kin shiga zuciyarsa. Na zo nan ne kawai saboda in faɗa miki haka. Na yi miki alƙawarin ba zan ƙara bari mu haɗu da Priyam ɗinki ba. Priyam?
Masoyiyata Punam, na zo na ɗauke ki mu tafi.
Dole in ce mun taka sa'a sosai, Gongru. Saboda Fulan Takur da Manjita da Mithilesh Takur sun fita sun bar gidan gaba ɗayansu. Shi kanshi Furyan ma baya gidan.
Mu je, mu je, ku tsaya.
Dole sai an caje su kafin a bari su shiga.
Kin ga ana caje su.
Babu wata matsala da hakan. Ba za su samu komai ba.
Shikenan, za ku iya shiga.
Ku zauna ne sauri na shirya ku.
Soni, Bintu, me yasa har yanzu ba ku shirya ba ne?
Ni na riga da na gama shiryawa tun ɗazu, Fintu ne yake ta damun mamanmu.
Bintu Takur? Lallai Bintu, na fuskanci yanzu ka fara raina min hankali. Don haka yanzu hukuncinka shi ne ba za ka samu cakuleti ba.
A'a, a yi min haƙuri kakata.
A yi haƙuri kakata. Maya, shekaru da yawa suna shuɗewa. Yaushe ne za ki koyi kulawa da iyali? Yara, ku je ƙasa, ku bar mahaifiyarku ta shirya ita ma. Yawa, ku je mu je, kun ji?
Ku ji ni nan, ku ba a hankali fa.
Sera, fashewar gilashi alama ce fa ta rashin nasara, ko ba haka ba?
Mutanen ƙauyenku suna iya ɗaukar sa a matsayin haka, amma mu a nan fashewar gilashi nuna alama ce ta samun nasara akan wani abu.
Ina fatan ba wata masifa ce za ta afkawa danginmu ba.
Ku dai ku zama cikin shiri da zarar mun samu makaman. Da zarar kun kyalla da ido kun ganta, kawai dai ku zama cikin shiri, ku bi tsarin da na yi. Ku mance da komai kawai, ku manta da dangantakar da kuke da ita. Ku kashe duk wanda ya shiga gabanku kawai. Hakan shi ya kamata. Dole ne in fice da Punam daga nan. Ba zan iya barinta ta ƙara rayuwa a nan gidan ba. Dole ne in kayar da Fulan Takur. Ni ban damu da dangantakanmu ba. Ku zo mu tafi.
Ku dakata. Ko suwaye, ko ɗin suwaye.
Wa ya ba da umarnin idan mun zo ku hana mu shiga?
Saurara ki ji madan, aikinmu muke yi.
Mun kawo kayan ado ne, Sara Banu ce ta ce mu zo.
Mu fa umarni aka ba mu cewa duk wanda ya zo gidan nan ya zauna a nan.
Kai ka sani muryarka, da mace kake magana fa. Haba, kyakkyawan mace fa kake wa magana. Don haka ka kama kanka, idan za ka min magana, ka min magana da da'a.
To ku zauna a nan.
Maza ku je.
Kai kaga mamanmu tana kira na a lokacin da bai dace ba.
Ka san kuna yaudarar mutane ko? Ha? Wai me yasa mangwaron ku yake da tsada ne haka? Tsaya tsaya, gaskiya mangwaron ku yana da tsada. Ko za ka iya gaya min dalili? Eh?
Hajiya, an siyo su ne fa akan ₦40, ta ya za a yi na siyan miki a wannan farashin? Idan na siyan miki a haka, to ta ya ni gobe zan siyo wasu?
Kai mama, kin kira ni ne da ki gaya min farashin mangoro?
Ha? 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 Lakan? Ha? Kana ina ne, ɗana?
Mama, ki min magana ba sai kin kira sunana ba.
Eh, ka yi haƙuri. Kana ina ne? Kana lafiya? Ka gaya min gaskiya.
Mama, kar ki damu, ina cikin ƙoshin lafiya, amma ki ɗan tsaya zan kira ki, aiki nake.
Me yasa sai daga baya? Ni ka gaya min yanzu yanzu. Lakan, me kake aikatawa ne? Me kake yi? Ina so in san me kake yi. Lakan, ina so ka gaya min gaskiya. Kuma ka saurare ni, ina so in ganka yanzu yanzu. Gaya min ina kake ne in zo.
Na san me yasa kike ta kira na lokaci bayan lokaci mama. Ina ɗaya daga cikin wanda suka kashe mutanen nan. Don haka kar ki damu da ni. Lafiya ta ƙalau. Kuma tsaya ki ji. Yau zan kawo miki sirikarki gida.
Yanzu Mr. Takuri ya kira waya, ya ce mu bincike ku, sannan mu bari ku shiga. Ya ce kuma mu tabbatar mun yi aiki cikin nutsuwa saboda ka a samu wata matsalar.
Lakan? Kana cikin gidan sarauta ne? Gaskiya ina cikin tsananin damuwa da kai. Lakan? Hello? Hello? Kai! Wannan Funam ɗin muguwa ce. Ni ban san me yasa ɗana ya zama mahaukaci a kanta ba, a gaskiya. Duk tunanina a rayuwata zai tattara hankalinsa ne akan mulkin Begusarai. Amma duk tunanin shi soyayya. To amma kuma me zai faru ne idan ya sace sarauniya amaryan Priyom a yau? Haka yana nufin zai mulki matar ma. Hakan yana nufin komai zai zo mana a cikin jin daɗi saboda zai zama shugaba a garin. Abin ya yi kyau, wow, wannan yana nufin abin bauta yana son mu. Mun gode sosai.
Yallaɓai Takur, gaskiya nake faɗa ma, ba ni da wata masaniya akan Lakan. Dole ya haɗu da wasu mutanen ne, na gaya ma gaskiya ban san wani abu a kansa ba, kuma na rantse maka da rayuwar ‘ya'yana, ban san wani abu a kansa ba.
Ko dai Lakan Takur ya gudu daga garin Begusarai.
Ka tuna cewa Lakan fa shi ma jinin Takur ne. Ba zai gudu ba, ko da me zai je ya dawo, ko da me zai fuskanta ba zai juya baya ba. Priyam, kana da labari akan yaran Lakan ne?
Baba, ban san komai game da su ba, amma Lakan ya fara kasuwancin 'ya'yan itatuwa.
Ya koma kasuwancin kayan marmari. Ni na san wane ne Lakan. Ba zai iya yin kasuwanci cikin sauƙi ba na kayan marmari. Ina so ku gano min menene yake kullawa a kasuwancin kayan marmari.
Kuma ku gano min su waye mutanen da suke goya masa baya.
Eh, yallaɓai.
Gaskiya ba zan iya jira haka ba. Gaskiya ya kamata mu ƙwace bindigun wayannan. Yanzu ba ruwana da kome zai je su.
A'a, za mu yi komai cikin tsari.
Kai ku matsa! Me yasa kuka tsaya a tsakiyar hanyar gidan nan ne?
An umarce mu mu tsaya a daidai nan ne.
To babu matsala, yanzu ina umartar ku ku je waccan ƙofar ku tsaya. Duk wanda zai shigo sai dai ya shigo ta waccan ƙofar. Maza, saurara ka ji. Wai shin ka manta wane ne suna na kuma waye ni a nan?
Kai ne Raj Kumar Thakur.
Ni Takur ne ko? To ina umartar ku da ku je ku tsaya a waccan ƙofar. Maza ku je ku tsaya. Ku wuce na ce muku. Wai ku me kuke a nan nema wai? Na tuna kaka ta ce, ku yi haƙuri saboda jira da ta baku kuna yi, ku taimaka ku shigo ciki.
Kalli fa, mutanenmu suna shan wahala, duk saboda Lakan suke sha. Daruga, karɓi wannan kuɗin. Ka siyo musu abinci su samu su ci.
To.
Wannan ita ce wasiƙar da aka rubuta wa Punam. Ya abin bauta! Wannan wasiƙa ta nuna cewa ina son ta, kuma ina so ne wai na aure ta. Amma ni ba ni na rubuta wannan ba.
Ya abin bauta, kuma rubutun ya yi kama da naka.
Eh, haka ne. Yanzu na gane. Akwai mutum ɗaya ita kaɗai wacce za ta iya rubutu irin nawa. Gudi. Na tabbata ita ta yi kuskuren wannan wasiƙar. Punam dole ta yarda da haɗin auren bayan ta karanta wannan wasiƙar. Ba abin mamaki ba ne ganin yadda ta yi fushi jiya da daddare lokacin da ta kamu da Priya. Yanzu na gane me ke faruwa. Na shiga waɗannan matsalolin ne saboda Guddi. Zan yi maganin Guddi daga baya, amma dole yanzu na haɗu da Punam domin na faɗa mata gaskiya. Dole ne na kawar da wannan rashin fahimtar.
Ina Punam ɗita take?
Ka ɗan ƙara haƙuri, za ta zo ai.
Hakan yayi.
Kalli ni na fi son wannan ma ya min kyau. Yauwa, sun yi kyau, amma ka ƙara nuna mana wa'yansu.
Ga wannan ma ki duba, yana da kyau sosai.
Kai ɗan uwana Fana. Mu fa bamu fara yin farin ciki ba har yanzu. Kuma na ga kai da mutanen ka sai gumi ma kuke ta yi.
Gaskiya ne madam, ba zan iya yin ciniki da ke ba. Saboda akwai zafi a nan, shine kawai, babu wani abu bayan wannan.
Ai, sannan ku. Ya kike? Kai, sun yi kyau. Amma ku nuna min wasu kalolin na gani mana. Kai, abin ya yi kyau.
Kalli ki ga mama, kalli hannuna yayi kyau ko?
Ya miki kyau kamar yadda kike kyakkyawa ke ma, amma kar ki taɓa komai har sai ya bushe.
Wayyo, oh, ina ga na fasa ƙafata, zafi take min wayyo, zafi take min sosai.
Me ya faru? Kai wani irin mutum ne wai? Ko ka makance ne baka ga zafin da sarauniya take ji ba ne? Kuma kai ka tsaya tsaye kana kallon ta ba abin da ma kake. Ha? Ka matso mana, ka zo ka taimaka mana.
Me ya faru ne, madam?
Na ji ciwo ne a ƙafata. A daidai nan.
Nuna mu gani.
Ah, wayyo ƙafata, ka ba a hankali. Ƙafa tana min zafi sosai. Kana ji na ko? Gaya min menene sunanka?
Sunana Gubar.
Gubar. Sunanka Gubar kenan. Abun mamaki. Dole in ce, iyayenka sun iya zaɓa maka suna mai daɗi. Gubar. Suna mai daɗi har da ƙalƙala a ciki. Kuma ni ban taɓa ganin suna mai daɗi haka, kuma kaga sunan yana da mugun daɗi. Kuma wasu mutanen suna da suna mara daɗi, amma kai kayi dacen suna. Na ji sha'awar sunanka. Kuma sunan na 'yan gayu ne fa. Sunan naka da daɗi, ba zai yi wahalar faɗa ba. Kuma gashi kana da ƙwaƙwalwa sosai. Kai baka taɓa jin haka ba ne? Gaskiya na ji daɗi har ka gyara min sawun ƙafata haka. Gaskiya na ji daɗi tunda ka gyara min ƙafata haka. Hakan ya min. Na gode sosai.
Puna?
Kai. Ke Guddi, maza ki je ɗaki ki ɗauko zanen nan da aka ajiye shi domin Funa. Za mu bata shi ne a matsayin kyautar aure.
Shikenan. Dino zo nan.
Ka daina kallon ta, Gudi. Saboda muna da aikin yi. Ga makullayen nan. Ka koma bakin aiki.
Kana ji na ko Dinu? Ɗauki wannan sarin ka kai shi ƙasa.
To shi kenan.
Oh, Priyank. Me ke faruwa ne? A kwanakin nan kana ɗaukar lokaci a ɗakin Punam fiye da naka. To shikenan, ka gaya min wani abu. Lalle na yi kyau?
Ki mun wata alfarma. Taimaka ki karanta wannan wasiƙar. Kin san kin haifar da babban matsala a rayuwata da ta Punam saboda sauya wannan wasiƙar da kika yi? Kin san cewa ba na so na aure ta. Amma Punam ta amince da wannan haɗin bayan ta karanta wannan wasiƙar. Ai kin san yadda nake. Sam kwata-kwata ni ban yadda da cewa na yi aure ba. Na yadda da haɗin auren ne saboda matsin lamba da na samu daga gurin baba. Duk hakan ya faru ne saboda kuskurenki. Me yasa kika shiru? Ki yi magana mana. Me yasa kika canza wasiƙar?
Saboda na ga kun yi kyau a matsayin ma'aurata ne. Idan kuka yi aure dukanku za ku kula da junanku. Priyong, dukanku na san za ku yi farin ciki.
Ta yaya kike da tabbacin hakan? Ha? Ki bani amsa, a ina kike da tabbacin hakan? Shin ke malamar taurari ce? Biki san cewa kula da juna san ba shi ba ne aure ba? Aure fa babban abu ne fa mai daraja. Faɗa min, ni ko Punam kin taɓa ji mun ce muna son junanmu? Wai me yasa nake gaya miki duk wannan maganar ne? Ke ɗin muguwar wayuya ce. Idan har ni da Punam muka yadda muka yi wannan auren, za mu ɗauki wannan nauyin ne har ƙarshen rayuwarmu. Kuma ke ce wadda za ta ɗauki alhakin hakan.
Idan kana ganin aurenka da Funam ba daidai ba ne, to ka gaya wa baba. Me yasa kake so Funam ta ƙi yarda? Me yasa kake so ka lalata wannan yarinyar?
Eh, ita ɗin marainiya ce, kuma ni ne wanda ne kuskuren. Ina gaya miki yanzu, ba zan aure ta ba, dole ne sai an soke wannan auren. Zan je na faɗa kowaye ma ba na son wannan auren, a soke shi yanzu.
Eh ɗin ka je ka yi. Eh, ka je ka soke auren. Amma ina so ka san wani abu. Kai ne kake sa komai ya tafi daidai a cikin wannan gidan. Amma yanzu kana so ka aikata babban kuskure. Amma ka yi tunani akan hakan. Ba za ka iya yin wani abu ba.
Ki ji ni zan gaya miki yanzu, ba na son wannan auren, dole ne sai an soke shi yanzu. Zan je na samu koma waye na gaya mai sai an soke wannan auren yanzu.
Priyam ya saka sharwanin da na bashi kyauta? Wannan yana nufin ya yafe min kenan.
Hey, me kike yi a nan? Wace ke, me kike yi a nan?
Ni ce. Ka zo mu je, ina so mu yi magana a cikin ɗaki. Ka ji?
Kai, kaga kowa yana cikin farin ciki.
Ya abin bauta, wannan babbar dama ce ka bamu domin mu yi farin ciki. Ina fatan kada wani wawa ya zo ya dakatar da mu.
A yau dole ne na zama wannan wawan. Ya zama dole na dakatar da wannan auren.
Lalle wannan zanen hinan yi mata kyau gaba ɗaya a jiki.
Muna so mu gani, nuna mana. Gaskiya ya yi kyau. Shikenan, zan so ki nemo min sunan angon a jikin lallanki. Za mu gani irin san da kike nuna masa. Gaya min. Ina yake? Ki duba da kyau. Yana ina? Ah.
Kin gane sunansa da sauri haka? Gaskiya alama ce kina son sa sosai. Alama ce take nuna cewa ko biyun nan za ku zauna cikin ƙoshin lafiya.
Maza ku je ku tsaya a matsayarku da kun ga na yi muku alama, ku fara harbi, kun ji ko? Mu je.
Ku tsayar da wannan kiɗan da rawar da kuke. Me yasa kuke kallo na ne haka? Me yasa kuke yin haka? Ina tambaye ku, me yasa kuke wannan kiɗan da rawar ne?
Kai kakka yi mana shirme mana. Saboda me zaka ce mu tsaya?
Saboda ni kwata-kwata san ba na son auren Punam. Me yasa kuka tsaya kuna kallo na haka? Abin da na faɗa gaskiya ne. Ni samsam ba na son auren Punam. Punam, na san kin yarda za ki aure ni ne kawai saboda farin cikin iyalinmu.
Wannan wani irin shirme ne wai?
Dukan wani abu da yake faruwa a nan shirme ne. Kaka, ba za ku taɓa iya tilasta mu mu yi aure ba a yanzu. Ƙwarai, abin da na faɗa. Ko da kina so ko ba kya so, bai kamata a ce mun yi auren nan ba saboda farin cikin iyalinmu. Kin san da cewa Lakan ba zai taɓa barin ki ki auri wani ba. Ki bari na je na aurar da ke gare shi, ha?
Yanzu kana nufin ka ce za ka yanke hukunci kenan.
Ba ni da wani zaɓi illa yin hakan. Duk wannan zubar da jinin da ake zai ƙare ne idan har Punam ta auri Lakan. Ba zan jefa rayuwar mutane cikin haɗari ba saboda kawai na kare Punam. A tunaninki har mutane nawa ne za su mutu saboda ita? Lakan ba zai taɓa bari ba idan har aka ce Punam ta auri wani. Shi ne ya sa kawai yanzu zan kai Punam gurin Lakan. Taho mu je.
Priyam! Ka tsaya a nan gurin.
Idan har wani ya ƙoƙarin hana ni tafiya, to zan kashe kaina, sannan na kashe Punam. Mu tafi.
Priyam! Priyam! Ina tunanin yaron nan ba ya rasa tunaninsa. Maya, kirawo mu plan ya zo nan gurin yanzu.
Idan har da gaske Priyam yana so na auri Punam, da ya kawo ta nan. Saboda ya san anan nake zama. Kuma gashi babu kowa a nan. To ina suke kenan?
Priyam Thakur! Hakan yana nuna min ka yaudare ni. Ka ce ka fasa aure kai da Punam. Saboda haka za ka kawo min ita nan. Hakan yana nufin ka yi wasa da kwakwalwata ne shi sa ka ce za ka kawo min ita nan. Ka bani ansa.
Ashe kai ba wawa bane kamar yadda nake zato. Ka fahimci komai cikin sauƙi.
To ya aka yi ma kasancewa mun shiga gidan? Eh, ina jin ka. Ya ma ka san na yi shigan mata?
Don? Me yake yi a nan? Hakan yana nufin ba shi kaɗai ba ne. Lakan. Wani ya kashe gobar.
Wasu sun far mana cikin sauƙi.
Sun zo domin su yaƙe mu ne.
Me kake tunani ne wai?
Ka faɗa mana me za mu yi.
Ba mu da zaɓi, dole ne sai mun yi wani abu. Dole sai ka tara jarumtaka.
Ko kuma mu yi nadama har ƙarshen rayuwar.
Mun makara, ba mu da lokacin da za mu sanarwa da Baba Koman Jita cewa Lakan zai kai hari kafin su ƙaraso.
Mu yi wani abu mana, mu sanarwa da mutanenmu na waje cewa Lakan ya kawo hari.
A'a. Lakan yana da bindiga kuma yana da gurneti. Kuma ga gidan ya cika da mata da yara, idan suka fara harbi za su yi sanadiyar mutuwar wani. Ta yaya wai Lakan ya fara dabara haka ne? Ha? Ya fara aiki da hankali? Kun ga yadda ya shirya mummunan shiri ya shigo har cikin gida? Ya zama mai kaifin hankali a kwanakin nan.
To ka gaya mana me za mu yi.
Ya abin bauta, ba za mu iya yaƙarsa ba kuma ba za mu iya hana sa ba, idan muka yi komai za mu yi rashin nasara ne.
Kuma Lakan zai nasara.
Yanzu ya zama na dole sai mun yi tsarin da zai sa ya fita daga cikin wannan gidan. Zan yi maganin shi a waje. Ka zama mai kaifin tunani kwanakin nan.
Ka tuna da cewa sai ka biya farashin abin da ka siya.
Oh, da gaske? Ai na riga da na biya farashin. Dole ne na yi wasa da dangantakata da Punam a gaban kowa. Hakan ne zai sa kawai na iya dakatar da kai. Tun lokacin da tana yin kuka. Wannan abun fa zai yi muni sosai. Dole ne sai na yi, saboda shi ne zan iya dakatar da kai. Da gaske ka zama mai godiya ga abin bauta, saboda na tsayar da kai daga aikata manya-manyan zunubai da kake shirin yi yanzu. Ina nufin ka kusan zubar da jinin gidan da kai ka fito daga cikinsa. Gidan da aka koya ma aiki, aka kuma nuna ma ƙauna. Wannan gidan ne aka nuna ma ƙaunar da ba a nuna wa kowa ba a ciki. Gidan da shi ya sa ka kawo matsayin da kake a ciki. Gidan da ake nuna maka ƙauna. Ka gaya min me kake tunani ne har kake tunanin kai hari gidanku. Ka yi haƙuri, ka riga da ka yi abin da bai dace ba ne, Lakan.
Ni fa na riga na gaya ma tun a baya. Ba abin da zan yi da gidan can ko kuma wani da ya fito daga cikin gidan can ko baka ji ba.
Lakan! Ya ishe ka haka. Saurara ka ji ni sosai.
Dama ta ƙarshe nake baka a yanzu. Ka je ka durƙusa a ƙafafunsu sannan ka nemi yafiyarsu. Shi ne abu mai kyau a gare ka. Daga nan kuma sai ka tsayar da wannan shirman naka. Idan ba haka ba ni kuma zan canza ma tsari na. Kuma kar kai tunanin zan sassauta maka ko kaɗan.
Ba za ka iya tsayar da ni ba, zan yi duk abin da na ga dama. Kuma sai na kashe mutane. Bari ma ka gani, tsugunna ka taɓa ƙafafuna. Idan kuma ba ka yi ba, sai in harbe ka.
Kin ga wata alawa ma a ƙasa, tsuguna mu ɗauka kawai dai mai tafiyan mu.
Yauwa ‘ya'yana, dama saboda ku na kawo wannan alewar.